To fa, a yanzu yanzu Ganduje ya jawo kansa zagi akan marin Kwankwaso da ya yi jiya a cikin Bila a lokacin da ake tsaka da tattaunawa. Masu sauraronmu, sai ku gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin yadda za ta kaya. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, al'ummar da ke jihar Kano sun fusata yayin da suka fara zagin shi, suke zagin mahaifansa. Inda a jiya aka yi wata gagarumar tattaunawa tsakanin Ganduje da Kwankwaso da kuma Bola Ahmed Tinubu. A yayin da ake wannan tattaunawa, Bola Ahmed Tinubu ya ce yana so zai ba Kwankwaso ministan ilimi, amma kuma ga Ganduje shi ma yana buƙata. A ganinku wa zan ba ministan ilimi? A jiya dai sun yi wannan tattaunawar yayin da aka yanke za a ba Kwankwaso ministan ilimi. Ran Ganduje ya yi matuƙar ɓaci yayin da har ya kasa riƙe kanshi sai da ya tsinka wa Kwankwaso mari. Tabbas bayan wannan rahoto ya gama bayyana a kafafen sada zumunta, jama'a da dama hankalinsu ya yi matuƙar tashi, inda suke cewa a bar su kawai su je su sheƙe Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Domin kuwa wasu jama'ar suna ƙara cewa lallai abin da ya yi baki ɗaya bai dace ba. A gefe kuma Bola Ahmed Tinubu ya ce babu wani mukami da zai ba wa Ganduje tunda dai baya iya riƙe fushinsa. Masu sauraronmu, kaɗan daga cikin rahotannin namu na yau kenan. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora.